Idi kansa. Ya jama'a, zakatul fitr sunna ce mai ƙarfi kuma sha'ira ce min sha'airul Islam, alama ce ta addinin musulunci bayyananna kuma mai ƙarfi. Domin akwai taimako a ciki, akwai farin ciki a ciki, akwai daɗaɗa rayuwa ga wanda aka wa da wanda ya yi ɗin, sannan kuma akwai tsarki daga abubuwa na wasanni da abubuwan da ba akan rasa ba a lokacin azumi wanda suka gabata. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya farlanta wannan zakaɗin ga musulmi, ɗa ko bawa, mace ko namiji, yaro ko babba, in dai musulmi ne. Domin wannan harka ce ta musulmi, harka ce wadda ta shafi musulunci da musulmi kawai. So anna da kafirai ba su da irin waɗannan abubuwa da farin ciki na taimakon juna. Kawai rayuwa ce tashar holiya. Amma musulmi suna da abubuwa daban-daban na samun lada da samun jin daɗi da samun sakewa a lokacin ibadodi daban-daban wanda suke yi. Ko ba komai dai yanzu an yi riyazatun nufus, kowa ya tsabtace rayuwarsa. Ranka ka yi training nata ga ibada, ka yi ni baka ci ba, dare ka yi ibada, wannan kawai tarbiyya ce ta rayuwa. Kaga ka tsabtace wannan rayuwar taka. Da saboda haka a azumi, Annabi sallallahu alaihi wasallama kamar yadda ya zo a hadisin Abdullahi Ibn Umar, wanda al-Imam Bukhari da Imam Muslim, Abu Dawud da Tirmidhi, Nisa'i, Ibn Majah duka suka rawaito wannan, da Imam Ahmad fi Musnad, daga ruwaya Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhu ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya farlanta zakatul fitr, ya farlanta zakka ta shan ruwa, zakkar shan ruwa, ba zakka azumi ba, zakka ta shan ruwa, zakatul fitr, wato zakkar da ake yi ranar da ake aje azumi, ranar sallah kenan ko? Saboda wannan fitr ake yin wannan zakka. Da ya nuna ma bambanci tsakanin azumi, ba zakatul sawm ko zakatul siyam, zakatul fitr sunan ba ta da alaka da azumi. Kawai alaƙar su shine ana yin ta bayan azumi. Rashin alaƙar su, kamar yadda ake cewa wanda bai yi zakka ba azuminsa zai zama an rataya shi tsakanin sama da ƙasa, ba za a karɓa ba sai ya yi azumi. Addinin Allah, Allah ba zai yi haka ba. Zai yi haka ba. Farlancin azumi daban yake, sannan farlancin ko ƙarfin zakka daban suke, ba tare suke ba, daban-daban suke. Wannan ana yin ta tuhratan lissa'i, sannan kuma tu'matan lil masakin. Shi kuma wannan ibada ce, rukuni ne min arkanid, baya faɗuwa. Amma wannan tana iya faɗuwa in ba ka da. In ba ka da shi kenan ta faɗi a kanka, ba dole ba. In ba ka da shi kenan, kamar yadda hadisin Jabir ya yi tsokaci a kan haka, wanda bai da da an farlanta, amma bayan an farlanta zakka sai ya kasance Annabi sallallahu alaihi wasallama bai matsa ba, wanda ya yi yayi, wanda bai yi ba shi kenan. To kaga ba a bari farilla a rataye farillanka saboda nafilar da baka samu yi ba. Allah ba zai yi haka ba. Sannan hadisin da aka rawaito a wannan hadisi ne wanda bai inganta ba kwata-kwata. Akwai wani mutum da ake kira Muhammad bin Habib al-Basri. Wannan shi ya kage kage wannan hadisi ya haɗa shi, ya jingina shi zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, saboda ganin cewa dai ya matsa mutane dole dole sai sun yi zakka. Saboda haka ya jingina abin ga Annabi, ya ce wai Annabi ya ce azumi za a rataya shi tsakanin sama da ƙasa, sai mai shi ya yi zakka sannan za a karɓe shi. Sharuɗan karɓar ibada ba haka yake ba ya jama'a. Saboda haka zakatul fitr daban, azumi daban. Azumi in kayi shi da sharuɗan sa Allah zai karɓar maka. Inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin.
Dai ka sa ta kawa kayi da sharuɗan sa ta Allah zai karɓar maka. In ba ka da zakatul fitr shi kenan ya wuce sai wani lokaci. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya farlanta wannan ko ga yaro ko ga babba ko ga bawa ko ga ɗa ko ga mace ko ga namiji. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da wannan tsari. Saboda haka dukkan mu nan wajibi ne akan mu mai ƙarfi mu fitar da zakka a kawunan mu, sannan mu fitar da zakka a iyalin mu da duk wanda yake ciyarwarsa yana wajibi a kan. Wajibinmu ne mu fitar masa idan ba ya. Wajibinmu ne mu ɗauki nauyi mu fisuwa mishi wannan zakati. Menene ake fitarwa a wannan zakka? Na nau'in abinci, ko wani abinci wanda mutanen wannan da'irar ƙasa ke amfani da shi, to ana iya fitar da shi a matsayin zakka. Larabawa sukan yi amfani da dabino, sukan yi amfani da sha'ir da himfa. Saboda haka shine wajibin su su fitar da zakka a cikin abin da suke amfani da shi a matsayin abinci su gare su. To amma da'irar ƙasa ta bambanta da namu da nasu, abincin ma ya bambanta. Saboda haka wanda za mu fitar mu za mu diba a garinmu menene mafi yawan abin da muke ci a ƙasarmu, a da'irar da mu muke raye a ciki, to da shi za mu yi amfani da shi matsayin shi ne abinci gare mu, kuma shi ne za mu yi zakka da shi. To kaga da'irar ƙasar da muke raye a cikin mu, mafi yawan abinci shine shinkafa ko dawa ko gero ko masara ko malle ko me garin kwaki ko garin fulawa ko wasu abubuwa da waɗanda yake abincina ne. Waɗannan abubuwan su za mu fitar a matsayin zakatun fitr gare mu. Zakatun fitr su ne za mu duk abin da Allah ya sauƙa ma cikin wannan nau'i, to ka saya ka ba da. Yaushe ake badawa? Ana badawa ranar Idi qabla salah. Ranar Idi kamin a yi sallah ake son a fitar da wannan zakati. Amma an ruwaito daga wasu salaf min sahaba wa tabi'i suna fitar da zakka qabla yau, kamin rana ɗaya ga sallah ko kuma kamin rana biyu ga sallah. Wato suna fitar da ita sauran kwana ɗaya a yi sallah ko sauran kwana biyu a yi sallah. An ruwaito wannan ruwaya ne daga mafi yawan salaf daga cikin sahaba da kuma tabi'in, suna yin haka a aikinsu ba a umarni ba. Amma a umarni Annabi sallallahu alaihi wasallama wannan babin jawaz ake kiransa, halacci ya halatta ka fitar kamin sallah ko da kwana ɗaya ko da kwana biyu duka ya halatta. Domin aiki ne na alheri, an ce ana son a yi gaggawa a kansa. Bal ma wasu sun faɗaɗa a wannan halacci sun ce me ko da farkon Ramadan ne ya halatta ka fitar in akwai buƙatar a yi haka ne. Wajen faɗaɗawa ganin cewa ya halatta biyun ko biyu ne. Saboda haka suka faɗaɗa suka ce ai ko farkon Ramadan ma mutum yana iya fitarwa. Wannan ba wani abu ne. Kana iya jira dai lokaci yayi ko sauran ɗan kwana ɗaya kwana biyu sai ka yi zakarka, ko kuma ka bari yadda aka saba normal ranar Idi kamin a je Idi da safe a fitar kai gidan wani, kai gidan wani, kai gidan wani, kai gidan wani. Alhamdulillah shi ke. In ka yi haka ka yi daidai, kuma shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi umarni da shi a hadisin nan na Abdullahi Ibn Umar wanda muke karantawa. Wannan shi ne a lokacin da ake fitar da zakka da kuma abin da ake fitar da zakka da shiya. Ita wannan zakka kamar yadda muka ce tsarki ne, tsarki ne, sannan kuma me abinci ne ga masaki. Kaga ka wadatar da su daga walakancin roƙe-roƙe na wannan rana. Domin in baka ba su ba, za su fita suna bukin zakka, wani a bawo zakka, wani a bawo kaza, wani a bawo kaza. Amma ka aika, alhamdulillah ka wadatar da su daga me roƙo, walakancin wannan yini wanda yake yini ne mai girma. Ka wadatar da su alhamdulillah. Kaga ta hanyar nan sai su kama kansu daga irin roƙe-roƙe da abubuwan da ba su kamata. Saboda haka ita amfaninta wadatarwa Da kuma tsarki kan abubuwan da aka yi na wasanni, allagaw warrafas, abubuwa na wasanni, magana shashatattan magana, wato magana ne haka da irin maganganun da ba su da daɗi, ko ba a azumi ba. To ka san wani ko azumi bakinsa buɗe yake shi, bai da sarki, da abin da ya samu a wajen azumi duk yana iya shi, komai yana iya wani. Waɗannan batutuwa, ita wannan zakka tana zama shara da kuma tsarki ga irin waɗannan batutuwa da mutane suke yi, ɗan zage-zage, ɗan kalmomin da ba su da kyawu, ɗan kalmomin ba su irin maganar mata, maganar da ba ta da wani abu, duk dai mutane bakinsa a buɗe. Wannan yana zama share hawaye, kuma yana zama share waɗannan laifuka ɗin ƙanana waɗanda ba su neman tuba. Duk wannan zakar tana zama gyara gare su, su shashare maka duk wasu kurakurai, kamar yadda ya zo a hadisin Abdullahi bin Mas'ud wanda Abu Dawud da Abdullahi bin Abbas, wanda Abu Dawud da Ibn Majah suka ruwaito, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم زكاة الفطر طهرة للصائم من اللغو والرفث وطعمة للمساكين، فمن أداها قبل الصلاة فهي صدقة مقبولة، ومن أداها بعد الصلاة فهي صدقة من الصدقات. حديث عبد الله بن عباس. النبي صلى الله عليه وسلم يأتي annabi ya farlanta, Allah na ba zai ce annabi ya farlanta zakatul fitr, ya ce domin me? Domin ta zama tsarki ga mai azumi min rafas, irin waɗannan magunguna na banza, lagawar rafas, magunguna na wasa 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 har wanda take wuce wuri, shi kai shi mutum zai ce kai wannan ai ba wasa ba ne ba. Irin wannan abubuwa zakka tana magance su. Sannan rafas, magunguna irin na harkar mata, basa basa, kalle kalle yanzu da ake da waya, abubuwa da haka ne na basa, za ga mutum da azumin shi amma yana kalle kallen banza. Wannan zakka in ba su yi yawa ba za ta share waɗannan laifuka, in sun je sai tuba, ta wannan sai an tuba. Sannan kuma za ta zama ƙoratun lissa'i, za ta zama tsarki ga mai azumi. Mai azumi. Sannan za ta zama ƙoratun lil masakin, za ta zama abinci ga masaki. Masaki miskinai, mutanen da ba su da yadda za su yi. Wannan kaciyar da su ya zama abinci gare su idan ka ba da ita, kaga hanya biyu, ta zama tsarki gare ka, ta share maka laifukan da ba su neman tuba, sannan kuma ta zama abincin miskinai, ka samu lada ka ciyar da miskini, ka samu lada babba saboda ka ciyar. Bayan haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da cewa wanda ya fitar da zakka kamin idi, duk mutumin da ya fitar da zakka kamin idi, to ya bayar da zakka wanda ake so. In dai ka fitar kamin idi, to haka ake so, ka yi zakka a lokacinta, ka yi zakka wanda ake so. Amma in ka fitar bayan idi, to ta zama sarka kamar kowace sarka. Kaga bayan idi mutane suna ɗaukar kuɗi, ai kaga almajirai ko sai ga wani ya ɗauka ya yi sarka, wani ya ɗauka ya yi sarka, wani ko mata ne za ka sun sai dabino suna sarka, ko sai ruwa suna sarka, ko sai wani abu suna sarka. To wannan zakar da ka fitar matsayin ta kenan yanzu. To me ya mai da ita wannan matsayin na ƙasa maimakon ta zama matsayi na zakka? Saboda ka yi jinkiri ka bari sai da an kai sallah sannan ka fitar da ita. To saboda haka abin da ake so kamin sallah ɗin ne mu yi ƙoƙari yau juma'a, alhamdulillah, ga duk abin da ake sa rai ƙila ran Lahadi sallah. Yau duk wanda bai da hatsi, yau juma'a ce, kasuwa ce, ka tanadi abin da za ka yi zakka da shi. Kana iya fitarwa yau, gobe, WO ko WB. Kamin kwana ɗaya kwana biyu da muka yi muku misali shine nake baku da rana ta yau. Ko yau ka fitar a wajen wasu malamai ya halatta, ko gobe ka fitar ya halatta. In ka fitar ranar sallah to kakan kenan, abin da ake so kenan. Kuma ranar sallah ka fitar kamin me? Kamin a yi sallah. Idan ka fitar bayan sallah ta zama sadaka kawai kamar kowace sarka. Amma in ka fitar kamin sallah to sunanta zakka, kuma zakka za a rubuta ma kayan zakka wadda aka nemi ka yi da ita kamin sallah.
Wannan shine bambanci. Muka ce menene ake fitarwa? Abinda ake fitarwa shine mudannabi guda huɗu ƙarami. Ƙarami mudannabi guda huɗu shi ake fitarwa akan mutum ɗaya kawai. In kuma babban ne ana kiransa sa'un nabi, wannan ana kiransa mudun nabi, wancan kuma ana kiransa sa'un nabi. To in babban ne ana kiran shi sa'i, wannan mudun nabi, wannan sa'i. To in babban ne shi kuma guda ɗaya za ka fita a matsayin mutum guda. Misali, kana da mata ɗaya, kana da ‘ya'ya biyu, ka kai kanka, kaga za ka samu sa'i guda nawa? Guda huɗu ke su za ka sai, ko nawa suka kama. Sai ka sayi hatsinka ko shinkafarka ko alkamarka ko dabinonka a kasuwa, sai ka zo ka auna yaya za su yi su baka sa'in nan guda huɗu tun da ko huɗu kuke, misali nake baka. Shi wanda ya yi ɗaya 30 kan ai kaga shi yana da aiki da yawan ya 30 ga mata huɗu, ga shi kai shi, to kaga sai buhu ke, sai buhu. To kaga shi zai kwatanta ya gani, shin mu sa'in da muke awo da shi, shin sa'i nawa ne yake mudannabi guda huɗu ko yake sa'in nabi guda ɗaya? Sa'i nawa ne irin nan bai da yake sa'i biyu ko? Amma dai ya fi guda ɗaya. Kila guda ɗaya da rabi. Guda ɗaya da rabi. To kaga guda ɗaya da rabi rabi sau huɗu. Kaga sa'i shida su za su baka mudannabi, su za su baka mai sa'i guda huɗu. Kaga za ka sai shinkafa kwano shida, ko ka sai wake kwano shida, ko ka sai garin kwaki kwano shida, ko ka sai masara kwano shida, ko ka sai menene kwano shida, shi za ka sai in mutum huɗu kuke ba. In mutum huɗu kuke, ya danganta. In kuma kai kawai sai matarka sabon aure ne, kaga kwano uku sun ishe ka sa'i biyu ke. So kawai za ka fita. In kuma kai single kake ba ka yi aure ba, to za ka fitar da kwano da rabi kenan. Shi ne sa'in ka sai ka fita. Ya jama'a, abin da ya sa zakka ba ta da yawa saboda wasu ba sa yi. Samarin da ba su yi aure ba sai suka ce ba su yi. Amma da suna fitarwa da ta yi yawa sosai da sosai. Da masakin da fukara tabbas tabbas za su wadatu. Talakawa da miskinai ba, yanzu yawan samarin da suke wurin a ce kowa sai ya fitar. Ga da cijo mai kaya da yawa ya fitar, ai kaga abubuwan za su yi yawa. Masakin miskinai za su samu, fukara za su kai, kowa zai abin zai yalwata. Sai ya kasance ba su yi kamar layya, amma wasu suna yi ita layya. Wani za a ga bai aure ba amma yana yi, wani kuma zai ce yana da abin yi ba, ba wai wanda bai da ba nake magana, ina magana wanda yake da abin yi sai kaga ya yi. Amma sunna ce ba ta da sharadi, ba ta da alaka da kayan aure ko ba kayan aure ba. In layya ce, in ma azumi ne bai da alaka da kayan aure da ba kayan aure ba, kawai kayan azumi shine kawai. To ranar idi ka fitar da wannan sa'in da ake so, shi ɗaya ake nema gare ka. Ba a neman cewa ka yi aure ko ba a neman cewa ba ka yi aure ba, wannan wata magana ce daban. Aure kana iya yi a lokacin da ake yin sa, lokacin da ka kai matsawar aure din to sai ka yi aure. Kuma lokacin aure sananne ne a shari'a, sai sa Allah ya gwama baya da dukiyar marayu ma iza balagun nikaha, sai in sun kai lokacin aure sannan a ba su. Kaga lokacin aure sananne ne, sai aka kai shekara 15, 16, 18 shine lokacin aure. Lokacin ake ba su ma dukiyoyinsu a matsayin amanar da aka ba su ta ajiya. Wannan a gurguje sai idi, abin da ake so ranar idi, alhamdulillah, rana ce ta farin ciki, rana ce sabuwar rana daga shekara sai shekara. Saboda haka in Allah ya yalwata, abin da ake so sutura ake so sabo, mutum ya sa sutura sabo. Ita kan wannan mutane na yin gaskiya sosai ma, fiye da yadda suke yin zakka, fiye da yadda suke yin azumi. Da wani ko azumi bai yi ko bai cika shi, amma sai ga ya ce sai ya yi ɗinki. Shi dai ya yi ɗinkin sallah, ya yi ɗinkin sallah, kada a bar shi baya. To ana son ɗinki inda hali, in babu hali ka wanke suturar ka, ka sabunta, ka je masallaci. Masallacin idi ana son idan za ka je ka bi wata hanya.
Idan ka dawo ka bi wata hanya, haka ake so. Hanya daban-daban ake so zuwa da dawowa in ya samu. In bai samu ba kuma yadda ya sauka, sallah ita ce muhimmiya, ita ce kuma mafi ƙarfi. Saboda haka ka je ka halarci sallah, ka halarci addu'o'in musulmi, ka tsaya ka saurari huɗuba in kana da dama, in baka da dama kuma ka tafi ka saurari huɗuba, ba dole ba ne, ba wajibi ba ne. Balantana wasu hudubobin da ma ba su da alaka da abin da ake son aji, ko ba su da wata ma'ana takamaimiya wadda za ta tsayar da kai ka ji, saboda ba an yi abu bisa tsari ba, an dibi yanayin mutane, me suke so, me ya kamata a faɗakar da su sani game da ubangijinsu. Haka kawai wani zai ganin topic ya ba shi sha kawai sai ce bari ya karanta mutane, ba sai tsaya kawai ka saurare. Saboda haka wanda ya tsaya saurara ya yi, wanda bai tsaya ko za a zarge shi ba wajibi ba ne, ba dole ba ne. Amma yana da kyau in akwai nasiha mai kyau ka tsaya ka ji domin ƙaruwar ka kai. Wani abu guje abin da ake so kenan game da abin da ya shafi zakatul fitr, sauran abubuwan da ba jiya ba da salatul eid, da mutum ya yi tambaya a malaman anguwa suna nan, kowane anguwa akwai malami, ka tambaya abin da kake so zai gaya maka hukuncin sa da kuma muhimmancin sa. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، عباد الله، خطبتنا اليوم كانت عن زكاة الفطر يا عباد الله. زكاة الفطر يا عباد الله شعيرة من شعائر الإسلام، شرعها الرسول صلى الله عليه وسلم وفرضها علينا، وذلك كما جاء في حديث عبد الله بن عمر الذي أخرجه الإمام البخاري ومسلم وأهل السنة والإمام أحمد في مسنده، من أنه قال: فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم زكاة الفطر صاعا من شعير، صاعا من تمر أو صاعا من شعير، على الحر والعبد والذكر والأنثى والكبير والصغير من المسلمين، وأمر بها أن تؤدى قبل الصلاة. هذا هو الحديث الذي رواه عبد الله بن عمر عن النبي صلى الله عليه وسلم، ومعناته هو أن النبي صلى الله عليه وسلم فرض على المسلمين كلهم، فرض عليهم زكاة الفطر بأن يخرجوها قبل صلاة العيد. فرض على الرجال كما فرض على النساء، وفرض على الصغير كما فرض على الكبير. وأمر النبي صلى الله عليه وآله وسلم بأن تؤدى قبل صلاة العيد، وهذا هو وقتها المختار. المسلم عليه أن يخرج زكاته قبل ذهابه إلى صلاة العيد، يخرج ما تيسر له من غالب طعام أهل بلده. وغالب طعام أهل بلدنا هنا هو الرز أو الدخن أو الأرز. الرز هي الأرز طبعا، أو الدقيق أو السويق، كل ما تيسر لك تخرج مدا 4 أمداد بمد النبي صلى الله عليه وسلم أو بساء النبي، تخرج ساعا واحدا يكفيك عن كل، يكفي عن كل فرد